Tofa turkashi! Yayin da ake shirye-shiryen tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ɗin, a yanzu haka dai labari da ɗumi sa da yake iske mu, ƙasar Amurka ta kakkaɓo jirgin mara matuƙi mallakar ƙasar Iran. Amerika ta bayyana harbo jirgin, inda suka ce jirgin yana da haɗari. Kawo yanzu dai ƙasar Iran bata magantu ba akan wannan al'amari, amma dai Donald Trump ya bayyana cewar a shirye yake tattauna da ƙasar ta Iran idan ta ba da dama. Duk da dai Iran ɗin ta amince a tattauna a ƙasar Oman saɓanin ƙasar Turkiya, sannan kuma ta bayyana rashin son shigar dukkan ƙasashen Larabawa a cikin wannan tattaunawa da za a yi. Masu sauraro, ga dai bayanan da muke ɗauke da shi dangance da wannan batu na harbo jirgi mallakar ƙasar Iran ɗin, jirgi mara matuƙi wanda ƙasar Amurkan ta harbo. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum. Wato ɗazun nan jirgin Amurka ya harbo drone na ƙasar Iran, wato a jirgi mara matuki wanda ake lakani da Shahid drone 139. Wato wannan jirgi ya tunkaro nan area inda shi wannan Abraham Lincoln yake, a inda ya wani kewaye, a inda wato suka hango shi wannan Shahid drone din ya zo ta wannan yanki inda shi wannan Abraham Lincoln yake, inda aka tashi a wani jirgi stealth mai layan bata wanda ake walakani da F-35C, wanda ya tashi ya je kabo wannan jirgi na Iran, wato wannan drone din wanda ya taho daga ɓangaren Iran zuwa shi inda wannan Abraham Lincoln yake, a inda su suka tashi wannan jirgi, wato F-35C, inda ya harbo wannan drone din na ƙasar Iran. To ya kabo shi a inda suka ce ya yi crossing red line a wannan yanki, shi yasa suka kabo shi. Amma ita Iran har yanzu bata maida, bata fito ta yi magana akan wannan drone din nata da aka harbo ba. Ita kuma Amurka ta ce ta harbo shi ne saboda ya tunkaro inda shi wannan Abraham Lincoln yake, a inda suka tashi wannan F-35, ya tafi ya kabo shi, ya tarwatsar da shi. To inda suka ce sun yi ne don su kare wannan jirgi, saboda wato ba san da wani manufa shi wannan drone din ya ba. Kuma drone ne wanda ake lakani da Shahid drone, wato attack drone ne, yana da weapon, yana da abin harbi shi wannan drone din. So ba san da wani manufa ya zo ba, shi yasa suka kifar, suka barar da shi, suka amin, suka tarwatsa shi. To a Iran da bata fito ta yi magana ba har yanzu, a inda kuma ita Amurka ta ce duk da ta kabo wannan drone din, saboda ya matso kusa kusa da inda take, shi yasa ta kabo shi. Har yanzu suna nan a kan bakansu na ci gaba da, idan Iran tana so ta ci gaba da tattaunawa, sai suna kan bakansu. A wannan abu sun yi ne saboda su kare wannan dama, a ka'ida haka suka ce, saboda a nan Hormuz ɗin, kun san shi Hormuz akwai ɓangare control, akwai ɓangare na Iran, akwai ɓangare na Oman, akwai kuma international water a Hormuz ɗin, wanda shine tsakiya shi, wato is been controlled by wato International Maritime Authority. Akwai International Maritime Authority, wato ƙungiyar wato kula da ruwan duniya, su ne International Maritime Authority, inda ita Amurka ta ce tana tsakiyar wannan International Maritime Authority, wanda kuma doka ya ba wa ita ƙasar Iran da Oman control of 12 miles from the coast na ƙasar Iran. Tana da control ɗin Hormuz 12 miles from the coast, wato daga gaban kogin Iran zuwa 12 miles tana da iko daga wurin. Ita ma Oman, daga gaban kogin Oman zuwa 12 miles zuwa Oman tana da iko. To tsakiya shine international water wanda ke being controlled by International Maritime Authority da under Article 38 of the United Nations. So suka quoting wannan, suka ce suna international water ne, a kuma ba sa ɓangaren Iran da sauransu, amma sun ga Iran sun zo suna shawagi ta kusa da wannan abun, shi yasa suka kabo. To wannan abu ana gudun kada ya affecting wannan tattauna da za a yi, wanda ita har yanzu ita Iran ba ta yi magana ba akan wannan jirgi da aka kabo mata mara matuki, wato drone mai samfarin Shahid 139, wanda ɗazun ɗazun nan wannan abu ya faru, a wanda yake ana tunanin kada kuma wannan abu. Amma ita Iran har yanzu bata fito magana ba. Kuma a maganan ma da ta fito ta yi kuma da dumi sa shine ita ma tana nan akan bakanta na wannan tattaunawa da za a yi, sai dai ta yi sauyi Ta ce ba a ƙasar Turkey take so a yi wannan tattauna ba, ta ce ta fi so a yi ƙasar Oman. Ba a san dalilin da yasa ba ta so a yi ƙasar Turkey ba, wanda ke da ta amince a yi a ƙasar Turkey a Istanbul. Sannan kuma ta yi wani abin da ya ba mutane mamaki. Ƙasar Iran, a karan farko Iran ba ta so ta tattauna da ƙasar America kai tsaye, daga ita sai America, ba ta taɓa ɗauka sai da wani ƙasa ko wasu ƙasa. To amma a wannan karan ta ce kawai daga ita sai Amurka take so a bata su tattauna abinsu. Daga ita sai Amurka, ba ta son wani ƙasa ya sa baki, kuma ba ta son ko ta ƙasa ta shigo. Kawai wannan Oman ɗin masu ma ba, kawai daga su sai Amurka za su tattauna abinsu, wanda ita kanta ƙasar da za su karɓe su, Oman ɗin ma ba ta son ta a ciki, kawai daga abin nan. Sannan kuma tattauna za a yi, za a zo a wato a kai tsaye za a tattauna akan nukiliyar. Ta ce tana so ta ɗau mataki akan nukiliya, wanda ita Amurka ta sha damunta akan wani nukiliya. To za a kawo ƙarshe. So za su yi magana akan nukiliya, za su ɗau matakin da suke so a ɗauka, amma kada a yi magana akan missile, kada a yi magana akan ballistic. Sun yadda ko menene a yi magana akan nukiliya din, amma kada a yi magana akan ballistic. To wannan wani sabon abu ne kuma wanda ke su kuma America suna son, amma mafi muhimmanci dama shine nukiliya. Iran ta ce to za a magana akan nukiliya tunda shi suka fi da to, amma kada a yi magana akan wani abu kuma ban da wannan nukiliya din. Sannan kuma wani tattaunawa daga ita sai Amurka take so a yi, amma ba ta so a yi a ƙasar Turkey, ko ba ta son shigan ƙasar Egypt, ba ta son shigan ƙasar Saudiya, ba ta son shigan ƙasar su Oman, sorry, su Qatar, ba ta son shigan ƙasar United Arab Emirates, ba ta son shigan ƙasar Pakistan, ba ta son shigan sauran ƙasashe na wanda dama za su zo din. Kawai daga ita sai Amurka. So har yanzu ba a san dalilin da ya sa take ita Iran take so daga ita sai Amerika za su keɓe su tattauna kan wannan, wanda yake ba a karan farko abin ni kan kaina ina ta binciken ga me yasa take son daga ita sai Amerika. Za mu yi bayani nan gaba. To a wani abu da ya faru kenan ɗazu-ɗazun nan, wanda muna tunanin ba zai iya ba zai ba zai ba lalle ba ne ya haifar da ko wani cikas wajen tattaunawa. Ana iya samun irin wannan kuskure, drone ya kubuce ya shigo yankin da ana abu wanda ke America ta kabo shi. To amma kuma kabo wanda ta yi ta tarwatsa shi ne. To ana tunanin Iran za ta iya dan korafi, amma ba lalle bane affecting din wato process na tattaunawa din, saboda a yi a wuce wurin. To a muna nan dai muna sa ido muga yadda za ta abin. Allah sa da.
To wannan kenan dangance da al'amura da suke kaiwa suke komowa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ɗin. A yanzu haka dai ma iya cewa akwai lauje cikin naɗi, duba ga irin yadda aka wayi gari akan cewar ƙasar Amurka ta kakkaɓo jirgi mara matuƙi mallakin ƙasar Iran ɗin a yayin da ake shirye-shiryen fara tattaunawa tsakanin ƙasar Amurkan da ƙasar Iran ɗin domin samun maslaha da kuma daidaito. Duk da dai ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar ba batu kar ai batu akan nukiliya, domin a ja baki ai shiru, batun nukiliya dole sai sun samar da shi a ƙasarsu. A don haka sun ba da dama a tattauna akan wasu ababe da dama kamar yadda wannan bayanai suke fita. Amma a ƙasar Oman, saɓanin ƙasar Turkiya da aka bayyana a baya, a yanzu haka dai ƙasar Iran ɗin ba ta magantu ba akan abin da ya shafi wannan farmaki, wannan hari da ƙasar Iran da ƙasar Amurka ta kai wa jirgin ƙasar Iran ɗin, jirgi mara matuƙi, kamar yadda bayanai suka fita. To muna jira kuma za mu ci gaba da tarawa da rakawa mu gani wannan harbo jirgin da ƙasar Amurka ta zai shafi alaƙa ta tattaunawar da Iran ɗin ta amince za ta yi da ƙasar Amurka ko kuwa ba zai shafa ba. Duk da dai an amince a yi tattaunawar, amma kuma wannan saɓani ya ƙara biyo baya na harbo jirgin Iran ɗin wanda ƙasar Amurka ta yi. Za mu ci gaba da tarawa da lalubawa domin binciko dukkan ababen da suke akwai dangance da wannan al'amari na tsakanin ƙasar Iran ɗin da Amurkan. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ku.